Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, sannunku da zuwa. Eh, kace me?
Eh, wala akan matsalolin ga da ke faruwa na ta'addanci da ake yi, ana ta kashe mutane ba su ji ba, ba su gani ba. Shi na muka taho mu bi hannun malamai, mu bi malamai, mu gaggaya ma kowa da kowa. Mun samu sauran dai yan uwa mun gaya musu, shi na muka so mu zo. Mun samu Malam Abubakar Riba mun gaya mishi, mun samu Sheikh Malam Murtala Asada mun gaya mai, mun je ofisin Sani Jabir Mai Hula jiya, aka ce muna yanzu yanzu ya hita, amma dai mun baro cewa za mu koma wajen shi.
Me yake faruwa ne to?
Abun da ke faruwa yanzu, da an ganka jinsin Bahillace, ɗan sa kai kama kaɗai su kashe ka, kowaye kake, in dai kai jinsin Bahillace ne. Abun da an kai shekaran jiya a Gada, an kashe mutum An kashe mutum sama da mutum 200 waɗanda aka kama cikin kasuwa, wasu dillalai na, an kashe mata, an kashe 'ya'ya, an tahi wajen rugage an yi ta kashe mutane, akwai bidiyo suna nan.
Me ya faru Gada?
To shi na muka so mu bi malamai waɗanda muke gani na al'umma ne.
Abin bai tsaya bane har yanzu?
Bai tsaya ba har yanzu. Yanzu haka in misali wanga zai shiga mota ya tai Gada ko Illela, bai isa ba.
Me ke faruwa?
Ana tare shi bisan yayin kiya akai an kama ɗan ta'adda, kuma waɗanga abun 'yan sa kai ne su.
Baka bi hanyar Gada, baka bi hanyar Illela.
An fara kama wasu cikin su?
Eh, daga ciki alhamdulillah hukumomi sun ɗan kamo mutum 14 yanzu yake a hannu. Su kuma inda Allah sa aka kama su, shanu suka lodo suka kawo nan Sokoto. Da suka kawo shine wanga anti kidnappers suka je da hannunsu suka kamo su da bindigoginsu, yanzu haka suna hannu. To shi na muke ce a bi wannan abin a sulhunta tun matsala gaba ta ƙara yawa. Gwamnati ta ɗauki bindigogi ta ba 'yan sa kai. Wasu malamai lokacin suna magana su ce a haɗa ƙabilun biyu, ba a yi ba. To yanzu ga matsalar da ke faruwa. Don haka shi na muka son dole mu bi ta hannun malamai, mu gaya ma kowane mallami.
Yanzu wajen wa kun ka zo nan?
Yanzu wajen Profesa Mansur muka taho da tawagan mu duka, mu gaya mishi abin da yake faruwa, tun da kilan bai jiya ba, wataƙila ko ya jiya bai samu bayani cikakke ba.
To ba damuwa, insha Allah zan isar da wannan saƙon gare shi, kuma za an shi lambar ka.
To masha Masha Allah.
Za mu kira, za mu haɗa ku da shi.